Idan mace ta ce za ta kira ka a waya, ba za ta kira ka ba. Mata suna da wayo. In fact, mu hankali muka fi su, amma sun fi mu wayo. Na sha gaya muku, a psychology akwai abin da ake nufi intuitive. Wani kalma ne wanda ana haifan mata da wayo. Mata suna da wayo. In ta ce za ta kira ka, ba ta kira ka ba. "Bari zan kira ka zuwa," ba ta kira ka ba. Ta sa maka anticipation. Wani method ne da mata suke amfani da shi. "Bari zan kira ka," ba za ta kira ka ba. Ta san cewa hankalinka zai tashi, za ka ringa tunaninta. Ita kuma mace kullum kokarinta, idan kuna soyayya da ita, yadda za ta saka tunani, ka ringa damuwa da ita, tana ganin call naka. Ko da tana son ka, za ta ringa call ɗinka, ka kira, ba za ta ɗauka ba. Ita dai damuwanta kuma duk da baka kira ba, hankalinta zai tashi. Ita damuwanta ka kira ta, saboda ta san cewa ita mace tana son namijin da yake chasing ɗinta, wanda yake binta, ke binta. A ce kullum kana binta, ran da ka daina, hankalinta zai tashi. Ka gani? Idan mace ta ce tana kira ka, me ya kamata ka yi? Me ya kamata ka yi idan mace ta ce za ka kira ka? So kamar yadda na gaya muku, mu professional relationship coach, in kana da ilimin female psychology, in fact, idan kana da games, idan ta ce bari za ta kira kai, ka ce, "Okay, tsaya, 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 bari zan kira ki, kar ki damu, zan kira ki zuwa ƙarfe 4." Sai ka ce kai ma ka sa mata time, ka ce za ka kira ta. In time din yayi baka kira ta ba, hankalinta zai tashi. Ka playing din emotions ɗinta, ka touching emotion, ka ce kai ma za ka kira ta, ce za ka kira ka, baka kira ta ba. So ya kamata a ce, wato ba idan kana neman mace baka da female psychology, baka da hikima, zaka ringa yin blunder, zaka yin kurakurai, because su mata, kamar yadda na gaya muku, ana haifan su da wayo. Bayan apart from ana haifan su da wayo, kuma suna samun wayansu. Kanin babanka ya kira ta, yayanka ya kira ta, kaninka ya kira ta. In tana da kyau, a sati za a ga an kira ta so 10. Wani sati, a wata tana da saurayi guda 40 a ciki. Ta ware wannan ya kira ta da yanda yanayin da ke magana, wannan ma yanayin yanda yake. Kowa ta gane yanayin yanda maza suke magana. Daga nan take samun wayonta, apart from ana haifanta da wayo. So a game, yar shekara 15 za ta iya fin, ko ɗan shekara 16, yar shekara 16 za ta iya fin ɗan shekara 35 wayo, wanda bai da female psychology. Wanda bai da mai female psychology zai beating ɗin mace ko yar shekara 100 ne, saboda mai ya riga da ya fahimci mace. Because idan kana so ka zama mai wayo, ba wai zaka ce kana da wayo bane, zaka nuna baka da wayo, sannan ka gane mai wayo, ka san yadda zaka destroying na game nashi. Amma in ka nuna kana da wayo a gun mutumin da yake da wayo, ba za ka zai gama da kai, saboda zai gane cewa kana da wayo, but za ka yi behaving kamar kai baka da wayo ne in order to understand him way, ka fahimce shi da kyau. So at least ba don komai bane nake samun time in ringa karanta da ilimin female psychology, ba don komai ba, saboda abin da muka rasa a society namu. Za ka ga rashin fahimtar mace yasa ga yawanci maza suke sake mata, you understand? Abu kaɗan mace irin ta ya ɓaci, za ta iya cewa ba ta son ka, amma ba har zuciyarta ba ne. In ka fahimta, za ta iya cewa kai kana manage ma ni ba kai ma, amma ba har zuciyarta ba ne. Da zarar kalma zai iya canja maka ra'ayi ka sake mace, to komai ma zai iya canja maka ra'ayi. In dai za a iya controlling ɗinka da kalma, to za a iya controlling ɗinka da komai. Kalma bai kamata a sai ma na ci namiji ya kamata ya zama, mace tana son namiji wanda ke emotional unavailability, emotional control, wanda baya bayyana haushin shi, baya mita, sai dai ya aikace, you understand? Baya magana. Duk mutumin da baya magana abun tsoro ne sosai, sai dai ya magana ɗaya. Amma in ka zama kana magana, kowa ya san ka. In fact, waye zai yarda da kai ma baka da sirri? You understand? So ya kamata ka san wannan. Allah sa mu dace. Ku subscribing YouTube channel ɗina, danna subscribe. Allah sa mu dace.